Ta wato 25 ga watan Ramadan, hijiran Annabi Muhammad, salatin Allah da aminci sabbata a gare shi, daga Makka zuwa Madina shekara 1445, wanda ya daidai da 3 ga watan April shekara ta 2024. Allah ya iso da mu wannan gida ko wannan wuri na wato gidan gyara halinka na garin Cham da ke ƙarƙashin Gombe State Command. Insha Allah ta'ala mun taho ne domin ziyara ƙarƙashin wannan organization ɗin wadda ake kira da suna wato Kumo abun nan Center for Islamic Development, wanda a ƙarƙashin babban malaminmu, jagoranmu, wato Associate Professor, wato Sheikh Dr. Abdullahi Usman Umar Gadon Ƙaya, wanda ya saba kawowa wannan irin ziyara duk shekara. Don haka muna yi wa Allah godiya subhanahu wata'ala. Mun zo muna bakin wannan wuri a yanzu haka, za mu ainihin wato ga menene abin da zai kasance dangane da wannan ziyara. Kamar yadda aka sani cewa mukan zo mu samu shugabannin wa'annan gidaje da yardansu da izininsu da kuma girmamawa, sukan karɓe mu hannu biyu domin malam isar da saƙo ta nasiha ga 'yan uwa musulmi da ma wa'anda ba musulmi ba a matsayin 'yan uwantaka, saboda albarkacin wannan wata na Ramadan. Muna fatan kamar yadda muka zo lafiya, Allah ya sa a yi komai lafiya, a koma lafiya. Malam kuma muna fatan Allah ya saka masa alkhairi, su jagororin wannan gida Allah ya musu albarka, ya musu jagoranci, ya taimaka musu insha Allah ta'ala. Ba tare da bata lokaci ba, zan miƙa abin magana zuwa ga shi ainihin wato mai marabtan mu, shi shugaban wannan gida, kafin malam ya ce wani abu. Assalamu alaikum. Insha Allah.
To, ina godiya ga Allah saboda wannan zarafin da aka bani zan yi magana game da shi Professor Abdullahi Usman Gadon Kaya, wanda ya daɗe yana zuwa nan yana ziyartar mu. Kafin yi kalma a nan, shi mai gida baya nan, an mana rasuwa ne ya tafi. So ni ne ya sa ni in yi magana amma madadin controller da shi in charge. In welcoming naku saboda shi baya nan. So gaskiya na gode ƙwarai da gaske, wannan ya zama sau biyu. Lokacin da ka zo a nan, ina nan. Yau ma ka dawo, ina nan. Muna maka godiya. Allah ya saka maka da alheri. Bari duk abin da ya kawo ku ya zama alheri a gare mu duka da ƙasar mu Najeriya duka. Na gode.
الحمد لله رب العالمين، وصلي وسلم على خاتم الأنبياء والمرسلين، وبعد. Jama'a, assalamu alaikum. Ranka daɗe, barka da asuba.
Na gode.
Muna maka gaisuwa tare da girmamawa da ɗan uwan abokin aiki da kuka karɓi baƙuncin mu. Kamar yadda aka yi bayani cewa mu daga Kumo muke, majalisinmu na tafsirin Alƙur'ani mai girma da muke gabatarwa duk shekara, mukan kawo muku ziyara mu gaida 'ya'yanku, abokanan zamanku, kuma 'yan uwanmu.
Yes, sir.
Babban abin da ya kawo mu, saboda mu abin da muka ɗauka shine ba duk mutumin da yake gidan gyaran hali ne mutumin banza ba. Ni ɗin nan da nake wa'azin nan, zai iya yiwuwa wata rana a kawo ni nan gurin. Allah ya kiyaye. Jama'a, ku ce amin.
Amin.
Yawwa, Allah ya tsare. Ba wani abu ne baƙo ba, annabawan Allah ma sun zauna a cikin gidan gyaran hali. To ga mu a wannan gidan gyaran hali na Cham a jihar Gombe, Najeriya. Mun zo ne mu gaishe ku, mu yi muku godiya akan ƙoƙarin da kuke na kulawa da 'yan Najeriya da aka ajiye su, don duk wanda yake taimakon ɗan adam yana da kyau ka yaba masa. Kun yi haƙuri, a nan kuke yini, a nan kuke kwana, nan shine ofis ɗinku. Ga ku a wuri wanda yake ba mutane, kuna ta haƙuri. Kun bar matanku, kun bar 'yan uwanku, kun bar iyalai, kun bar kowa. Kuna gadi, kuna kula da waɗannan mutane, kuna ciyar da su, kuna taimaka musu. To ba abin da za mu muku sai dai mu muku godiya. Allah ya ƙara muku girma da matsayi da ɗaukaka, kuma ya raba dukkan fitina Da wani sharri a cikin aiki. Allah ya taimake ku.
Amin.
Abu na biyu, mun zo ziyara ne a ku ba mu dama mu ga waɗannan bayin Allah da suke cikin wannan gida, mazansu da matansu duka. Ku haɗa mana su, mu musu nasiha, mu musu faɗa, don mu ma masu taimakon gwamnati ne. Gwamnati tana son a je gidan masu gyaran hali, malamai masu wa'azi su rinka musu wa'azi don su gyara halinsu. Wataƙila aya ɗaya da zan jawo ko hadisi ko bayani da zan yi, sai ka ga wani ya ɗauka ya gyara halinsa. Yanzu a koma satin da ya wuce, a bara da muka je wani gidan gyaran hali ɗin, mun haɗu da wani sata yake, abubuwa yake yi. To Allah ya kaddara ya gama shekarunsa ko 7 ne ko 10, da ya dawo sai gashi na gan shi a masallaci a sahu a bayana. Ya ce, "Malam, ka tuno ni?" Na ce, "A." Ya ce, "To ni ina cikin wanda kuka kai mana ziyara a gidan gyaran hali na kaza. Malam, na daina sata, na daina duk abin da ake na rashin kyauta. Ka gani ma a masallaci kuma ina azumi." Ya ce, "Amma damuwa ta shine, malam, da ƴan uwana mun ce a gaya maka, duk mu da muka fito, in mun dawo mutanen gari suna kyaman mu, suna kyaman mu, mutanen gari suna kyaman mu, sai su ƙi su saurare mu. Da mun je guri sai a ce a rufe ƙofa, ga wani ya zo. Da mun je sai a ce, to gari fa ba lafiya, yau fa mun ga wani yana yawo." To wannan yana some of the mistakes, kurakurai da mutanen gari suke yi, ta yadda idan mutum ya yi zaman gyaran hali, gidan gyaran hali, ya koma sai a watsar da shi. Wannan ba a yi supporting ɗinsa ba gaskiya, ba a taimake shi ba. Ya kamata a bashi sana'a, a bashi aure, a yi masa duk abin da za a masa na mutuntawa da kimantawa. To amma mun faɗi wannan ne don akan ku ku sani, ku ci gaba da ba su haƙuri, kada wannan ya sa su daɗa isolating kansu, ma'ana su ware kansu daga cikin mutane, in sun koma su sake dawowa kuma ba ma son haka. Don haka mun zo ne mu ba da gudunmowa na mu yi musu nasiha su gyara halinsu, su zama mutanen kirki, su zama 'yan Najeriya na ƙwarai, su zama mutane waɗanda za su ba wa al'ummar su gudunmowa. Ai zaman da suke a nan gidan ma ai kashe kuɗi ne gwamnati take yi da ciyar da su da waye da sauransu. To amma in sun gyara halinsu za su zama iri ɗaya da sauran mutane. Sannan abu na biyu kuma, muna ɗan taho musu da ɗan abin da ba a rasa ba, mu a matsayinmu na almajirai miskinai haka, ɗan suturar da za su saka. Ba mu da hali, da mun yi musu duk sabon kaya gaba ɗaya. To amma dai kowa dai insha Allah za mu ba shi sutura a gidan nan duka adadin su insha Allah, da magi da suga da omo da sabulun wanki da sabulun wanka, har ma da dibino na buɗe baki. Kuma muna shaida muku duk abin da namu bayar, da wanda yake musulmi da wanda ba musulmi, mu ba ma nuna bambanci. Kowa a ɗauka a bashi, rabo ne Allah ya ƙaddara za a ba su, a taimaka musu. So mun zo mu muku fatan alheri, kuma mu ce muku muna jin daɗi mu ma yanda kuke karɓan mu hannu bibbiyu ɗin. Dan wani gurin idan ka je sai a ta ɓata rai, sai a ce maka oga baya nan, an kaza kaza da sauransu. To amma alhamdulillah, gaskiya a jihar Gombe muna godiya wa shi mai girma controller na gaba ɗaya, tunda na ji kun isa mana da gaisuwarsa gare mu, kuma mu ma ku isan masa muna jin daɗin abin da controller yake mana a jihar Gombe na ba mu dama duk inda muka je, ya ce ko ina ne gidan correctional center ɗin nan, ya ce mu je mu shiga kuma mu ce daga gare shi ne. So mun gode, ku isa mana saƙo, muna godiya ƙwarai da gaske. Allah ya sa albarka, kuma Allah ya sa mutanen nan su gyara halinsu, kuma Allah ya taimake mu. Da haka ƴan uwa masu kallon mu da sauraron mu a kusa da nesa, babban manufar kai ziyara gidajen kaso ɗin nan, ko in ce gidan wato gyaran hali, shine waɗannan mutanen da suke gidajen nan ƴan uwanmu ne, kuma ƴan adam ne, suna da hakki a kanmu. A wannan wata mai alfarma, watan Ramadan, watan jin ƙai, watan tausayi, watan sadaka, watan taimako, watan rahama, bai kamata mu je gida mu ci abinci mai kyau, mu sha mai kyau, a zo a yi sallah, mu saka kaya mai kyau, ga ƴan uwanmu suna nan a rufe, ba mu je muka kai musu ziyara muka gaishe su ba. Mun zo ne don albarkacin wannan wata mu nuna musu wannan wata ne na jin ƙai, da haka mu musu nasiha, sannan kuma mu taimaka musu, tunda wata ne na taimako. Da haka wannan ziyara tamu ziyara ce na a zaburar da mutane. Muna kira kuma ga duk mutane na Najeriya gaba ɗaya, don Allah masu hali ku rinka tunawa da irin gidajen gyaran halin nan, ku taimaka musu. Suna cikin yanayi, ba su da buƙata, wannan ba su da wadataccen yi, tunda dai ba su mutu da yunwa ba. Mun san gwamnati tana yi, to amma ba a ƙi ba, kogi ma bai ƙi yayyafa ba. Ko da gwamnati tana yi, to a samu attajirai masu kuɗi, ku ta siyan buhunan shinkafa, ku ta siyan buhunan gero, ku ta siyo kayan ruwan sha da abun buɗe baki, kuna kawo musu, kuna taimaka musu da sutura.
Duka duka mutum nawa ne a gidan? Ka yi masa ɗinki, ka yi musu ɗinki, za ku iya. So muna so mu sanar da masu kuɗinmu da 'yan siyasanmu, a duniya fa yanzu an waye fa, ba a manta waɗannan gidaje na gyaran hali, wallahi ba a manta su. Kuma ku sani, duk taimakon da za ku bayar a waje, in kun kawo nan gurin ma sai Allah ya ninka muku lada, saboda su waɗannan ka ai suka fi kowa buƙata ma. Yanzu ka duba nan, ko gida ɗaya babu. Ka duba, duk fili ne, bakin titi ne, babban abin nan da sauransu. To kaga, fi sabilillah, akwai buƙata a taimaka musu. Don haka muna kira waɗannan mutane suke taimaka musu, to a rinka tuna da su, su ma su ji cewa 'yan Najeriya ne, su ma su ji cewa akwai 'yan uwansu da suke kula da suke taimakon su. Mutum ya zo ya samu gyaran hali. Muna muku fatan alkhairi, muna kuma godiya. Ba za mu ɓata lokaci ba, za ku ɗan ba mu 'yan mintuna kaɗan mun shiga mu ɗan musu kalma, sai mu raba musu abin da za mu raba, sai mu tafi. To, wassalamu alaikum wa jama'a, mun gode ƙwarai, Allah ya saka muku da alkhairi, kuma Allah ya ba mu lada akan wannan ainihin faɗakarwa. Allah ya sa mu dace.